Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga cikin wanda suke supporting, ƙasashen da suke supporting na kai hari ga Jamhuriyar Musulunci ko kuma kitsa dukkan wani makirci, akwai Dubai, sannan kuma akwai Jordan, sannan akwai Faransa, sannan akwai Ingila. To wannan su ne suka haɗu ƙasashe biyar, sannan kuma sai masu ba da direction ɗin shine America da Isra'ila. To wannan ƙasashen shine suke jam'u za su haɗa kai domin kai hari a Jamhuriyar Musulunci. To amma har yanzu sun rasa ta yadda za a yi su kai, saboda dukkan wani bayani da za a ɗauka babu wata kafa, babu wata hanya da za su iya kai harin. To suna nan suna ta kewaye, suna ta zagaye. Wannan shine abin da yake faruwa. Wannan babban kwamandan sojan Amerika na sama a wannan rahoton yana bayanin cewa a wannan jirage da suka zo a Gabas ta Tsakiya kawai za su yi atisaye ne na tsawon kwanaki, kuma domin su jaddada ƙarfinsu, domin kuma ɗaurewar ƙarfinsu a yankin. To abin da an kasa gane kan shi, sai sun yi furucin za su kai hari, to babu hanya. Idan ana magana ne ta tauraron na ɗan adam, to tauraron ɗan adam ba su da yadda za a yi su ɗauki bayanai a cikin ƙasar. Kowane siga ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta datse. To wannan dalilin ne yasa sun rasa yadda za su yi, kuma abu dai an ce in basira ta ƙare kare, tunkuyi yake komawa. Yanzu gashi sun koma cewa kawai atisaye za su yi da shi wannan katafaren jirgin da aka kawo domin yaƙi. Abin nasu dai an kasa gane kan shi, sai ka rasa tsoro ne ko kuma firgici ne. To wannan shine dai abin da yake faruwa. Mu dai mun san addu'a ce, kuma muna roƙon Allah, Allah ya ƙara taimakon ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan kamar yadda kuke gani a mutanen Amerika ne suke ɗaga ko kuma suke a sun bi kowane bango, lungu da saƙo na ƙasar Isra'ila Amerika, suna rubuta Ayatollah ya taimake su, ya taimake su, ya taimake su don Allah, daga irin kisan da ake musu a wannan zanga-zanga da suke gudanarwa a ƙasar Amerika. Gashi nan suna ta bayani, suna ta faɗa, suna daga mai rubutawa sai masu ɗaga tuta sai masu faɗa da baki. Wannan shine abin da yake faruwa a taƙaice kenan. Alhamdulillah, a safe wannan rana ƙasar Iran ta wallafa kamar banner wadda dukkan abin da yake faruwa in ana so a sanarwa da 'yan ƙasa nan take, to za a dinga ganin hoton yana. Mu dai a nan bamu da shi, ban dai sani ba ko can haka haka, amma mu dai nan yankin namu babu shi. To su can inda suka ci gaba suna da shi, wanda za ka dinga ganin hotuna kamar labarai in an sa nan take za ka gan shi. To irin wannan. To abin da ke faruwa shine ƙasar Iran sai ta wallafa wannan jirgi na Amerika wanda za a turo, kamar da suke faɗa, jiragen suna ci da wuta. Kuma sannan ga shi nan jirgi ya an tashi jirgin daga aiki, ga jinin sojojin ciki nan yana zuba. To haka dai ire-iren haka ake wallafawa, ana tura saƙo zuwa su wannan sojojin, in za su zo to su san da sanin cewa sai wasu ba su ba. Wannan shine kawai abin da wannan saƙon ake so a isar. Alhamdulillah, Allah ba Jamhuriyar Musulunci nasara da taimako a dukkan wannan al'amura da ake gudanarwa. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Watakan Iran ta fitar da sanarwa cewa dukkan wani hari da aka kawo mata, to a ƙasa da minti 15 za ta mai da martani da ballistic missile, watan makamai masu linzami, za ta mai da su, za ta mai da martani da su guda 7,000, za ta mai da ma ƙasan Isra'ila martani. Wancan yaƙi da aka yi na kwana 12 dai, makamai masu linzami guda 500 ƙasan Iran ta yi amfani da su akan ƙasan Isra'ila, amma ga baki ɗaya Isra'ila ta haukace, ta rasa ina ma za ta sa kanta. To kun ji wannan karin fa guda 7,000 ake magana za a mai da martani a karin farko da za ta mai da retaliation, za ta mai da guda 7,000 a ƙasa da minti 15 da aka kai mata wannan hari ɗin. To a yanzu haka ƙasar Isra'ila tana nan tana ganin yadda za ta shirya tsaro. Duk wannan jinkiri da ake fa, ƙasar Isra'ila ake jira ta gama shiri don kakkaɓo wa'annan makaman da Iran za ta raba mata. Shi yasa ake ta jinkirtawa har ana jira lokacin da ƙasar Isra'ila za ta gama shiri kafin a kai wannan hare-hare.
Yanzu duk wannan shiri-shiri da ake kenan, Isra'ila ta gama shiryawa, sannan ƙasar Amerika ta gama shiryawa, saboda sun san za su taro za sa mafi girma a wajen makaman drone, a wajen makaman ballistic missile. To dole su shirya, saboda sun san gidan drone za su taro, kuma sannan za su taro gidan rocket rocket za su taro, watan Iran kenan. To dole su shirya wurin kakkaɓo wannan abin. Aka ce duk wanda ya ci zomo, to lalle ya ci gudu. To wannan lokacin ƙoƙarin karewa suke yi, ba ma su suka yi ba. To yanzu aka dai ƙasan Iran tana nan tana ƙara shirya wannan makaman nata guda 7,000 da ta alƙawari, suna nan ajiye suna jira a kawo mata hari domin ta harba ma ƙasan Isra'ila. To Isra'ila, yanzu ya zaki da guda 7,000? Kin kasa tara guda 500, ya za a yi da guda 7,000?